Dangane da YouTube, akwai abubuwa da yawa wanda ake ɓoye muku, wanda waɗannan abubuwa da a ce kun san su za su matuƙar taimaka muku wajen gudanar da harkokinku na YouTube cikin sauƙi, cikin salama. A bisa wannan dalili ne muka yanke shawarar kawo muku wasu kaɗan daga ciki, waɗanda shakka babu idan kuka fahimci muhimmancin su za su matuƙar taimaka muku wajen gudanar da harkokinku na YouTube cikin sauƙi, wanda kuma da kanku za ku ce duka a cikin waɗanda suke harkokin tutorial na YouTube babu wanda ya taɓa fito muku da irin waɗannan abubuwa, kuma babu wanda ya taɓa yi muku bayani a kansu. Saboda haka, cikin sauƙi kuma ba tare da ɓata lokaci ba, domin sanin waɗannan abubuwa da muhimmancin su, ku biyo mu har ƙarshen wannan video.
Preview. Audio Jungle.
To, kamar yadda muka faɗa muku a baya, mun faɗa muku cewar za mu yi muku bayani akan wasu abubuwa da ake ɓoye muku waɗanda ba ku san su ba, waɗanda kuma da kun san su za ku matuƙar jin daɗi da kuma jin sauƙin gudanar da harkokinku na YouTube cikin sauƙi da salama. Saboda haka yanzu abu na farko da za mu fara bayani akan sa ba komai ba ne face wani abu da ake ce masa YouTube Similar Protect. Wannan abu yana da matuƙar muhimmanci, kuma za ka fahimci muhimmancin nasa a yanzu idan na maka bayanin sa. YouTube Similar Protect ba komai ba ne, ba wani abu ba ne face wata dama da kamfanin YouTube suka baiwa creators, ma'ana masu ƙirƙirar video su ɗora a YouTube domin samun kuɗi. Wanda sau tari zaka ga mutum yana gudanar da harkar YouTube, yana so ya yi creating ɗin wasu videos nasa da yake so yake ɗora a tasharsa, amma kuma sai aka samu matsala, wannan bidiyon da yake so ya ƙirƙira ba zai yiwu ba, dole sai ya haɗa da content ko kuma ya haɗa da wasu videos na wasu mutane. Sai kuma gashi an wayi gari waɗannan bidiyoyin na mutanen da yake so ya amfani da su suna kan YouTube, ta yadda idan ya ɗora a channel ɗinsa dole za a ɗora masa copyright. To, abin da yasa na ce muku ana ɓoye muku waɗannan abubuwa su ne, na san babu wani wanda yake gudanar da harkar tutorial da ya taɓa gaya muku cewar za ku iya amfani da wani sashe ko wasu ɓangarori na bidiyoyin wasu domin gudanar da naku bidiyoyin a YouTube. Abin da na sani ma ana faɗa muku shine za a ce muku a duk lokacin da kuka ga wani ya yi amfani da bidiyon wani, to ya nemi permission ɗinsa ne. Wanda kuma idan ka kalli abin ta wata fuska daban za ka ga kwata-kwata ba haka ba ne. Misali, yanzu idan ka ɗauki waɗanda suke irin interview ɗin nan na fassarar Indiya zuwa harshen Hausa, wanda za ka ji suna tambayar irin su Rangila Master, su Paparawa, sai su ce musu ya akai akai abu kaza, su kuma su Rangila su ba su amsa. Kaga waɗannan bidiyoyi ne suke ɗauka na wasu mutanen waɗanda kuma suna kan YouTube ɗin, amma za su ɗauki waɗannan bidiyoyi su yi amfani da su, kuma ba a isa a sa musu copyright ba, saboda YouTube ma ba za su ba da damar a sa musu copyright ba. Wanda dalili a nan kuwa shine wannan YouTube Similar Protect ɗin da na faɗa muku, wanda shi wannan YouTube Similar Protect ɗin yana baka dama ka ɗauki bidiyon wani ka yanki wani guri domin ƙirƙirar naka bidiyon, wanda in dai an samu kaso 50 ko kaso 60 na bidiyon da ka ƙirƙira ya zama na cewa naka ne kai ka ƙirƙire shi, sauran ne na mutane, to YouTube ba za su taɓa sa maka copyright ko kuma strike ko kuma su biyo mutum dama ya yi blocking ɗin wannan bidiyon ba, saboda waɗannan abubuwa da ake kira YouTube Similar Protect. Misali, idan kana da channel wacce kake gudanar da harkokin magani, to kuma kana so ka dinga bayani akan magani, ya zama na cewa practically mutanen suna ganin abin yadda ake gudanar da shi, to zaka iya amfani da bidiyoyin wasu tashoshin waɗanda suke gudanar da irin waɗannan abubuwa. A duk lokacin da kake bayani, gashi ana nuna kana bayani nan, kuma kana yanko ɗan video short na bayanin da kake yi a cikin waɗancan bidiyoyin kana haɗawa, wanda kawai kana yin hakan ne domin ganar da waɗanda suke bibiyar ka a tashar ka. To kaga YouTube ba za su sa maka copyright ko kuma ba za su yadda a sa maka copyright ba, domin kaso 60 ko kaso 40 ko 50 na wannan bidiyon kirkirar ka ne. Kawai abu ɗaya kamfanin YouTube suka tsana shine ka ɗauko bidiyo ɗungurungun wanda ba naka ba, ko kuma ka yanko ka sa iya nasu ba tare da ka yi creating ɗin naka ba. To su kansu YouTube idan suka ga wannan sun san cewar kawai kana ɗaukar kayan wasu ne ka sa a channel ɗinka. Amma in dai zaka ɗauka ne ka ɗan yanki wani guri ka ƙirƙiri naka bidiyon ka haɗa da wannan wanda ka ɗauko ka ɗan yanka ɗin, to YouTube ba su sa maka copyright ba, kuma ba za su bari a sa maka copyright ba, saboda sun san kai ma kana creating ɗin naka bidiyon ne, kuma sun san cewa akwai yanayin content ɗin da ba zai yiwu ba, dole sai an yi amfani da kayan wani, wanda saboda haka ne ma suka ƙirƙiri wannan abu da ake kira YouTube Similar Protect. Sai abu na gaba kuma da ake ɓoye muku, wanda su ake kira Creative Commons Videos. Creative Commons Videos wasu bidiyoyi ne waɗanda samsam kuma kwata-kwata babu copyright a kansu. Zaka ga bidiyoyi ne na jama'a, wasu ne suka yi creating ɗin bidiyon suka ɗora, amma kuma yayin ɗorawa sun cire copyright ta yadda zaka iya ɗauka ka yi amfani da shi a channel ɗinka, wanda kuma kome kake gudanarwa a wannan fannin zaka samu irin waɗannan bidiyoyin, ma'ana Creative Commons Videos. Wanda kaga kenan hakan zai taimaka maka idan kana so ka yi wani bidiyo kuma baka da isassun kayan aikin da zaka iya gudanar da bidiyon yadda ya kamata, ka je ka yi searching akan irin wannan Creative Commons Videos akan irin bidiyoyin da kake so ka yi, zaka same su kayan ƙarfi a ciki, sai ka zaɓi wanda ya maka, ka ɗauko, ka zo ka yi creating ɗin naka bidiyon ka haɗa da wannan, ya zama na cewa ka tashi bidiyo wanda mutane za su fahimta akan abin da kake so ka koya wa mutane a channel ɗinka. Idan ka yi amfani da wannan.
Creative Commons videos, babu wanda zai sa maka copyright, kuma zaka iya ɗora waɗannan bidiyoyi a channel ɗinka ba tare da wata matsala ba. Kwanakin baya mun yi bidiyo akan wannan abu da ake kira Creative Commons videos, da yadda zaka yi searching ka gano su da komai da komai, duka mun yi a wannan bidiyon. Saboda haka idan kana buƙatar kallon wannan bidiyon, za mu sa maka link ɗinsa a description ko kuma a comment ɗin farko, saboda haka sai ka je ka kalla. Saboda haka Creative Commons videos bidiyoyi ne waɗanda kwata-kwata babu copyright a kansu, kuma ko a channel ɗin uban wa suke, zaka iya zuwa ka kwamuso su ka sa a channel ɗinka, kuma babu wanda ya isa ya sa maka copyright. Sai abu na gaba da zamu yi bayani a kansa, wanda shine hauhawar biyan kuɗi a YouTube. Shakka babu a nan ma akwai wani abu guda ɗaya da ake ɓoye muku, ko kuma in ce abubuwa da yawa da ake ɓoye muku wanda ba ku san su ba, wanda yanzu haka da zaka tare mutane da yawa ka musu tambaya akan cewa ta wace hanya ake samun kuɗi a YouTube, kawai za su ce maka views, wanda abin da suke nufi shine ta iya views ne kawai zaka iya samun kuɗi a YouTube. Shakka babu views shine babba kuma shine akan gaban samar da kuɗi a YouTube, amma kuma akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda suke samar da kuɗi a YouTube wanda ba kowa ya san su ba, kuma ba kowa ne ma yake la'akari da su wajen samun kuɗin su a YouTube ba, wanda daga cikin su akwai subscribe, akwai like, wanda idan kana samun subscribe da like akai akai, kamfanin YouTube suna ƙarawa tashar ka daraja wajen samun kuɗaɗe akai akai. Misali, idan a farkon samun kuɗin ka kana samun akalla ₦50,000 ko 60,000 ko sama da haka a channel ɗinka duk wata, to a duk lokacin da kake samun yawan subscribe da yawan like, to hakan zai sa kamfanin YouTube su ƙara wa channel ɗinka daraja wajen samun kuɗaɗen shiga, wanda idan a da a views 10,000 kana samun $5 ko $4, to a yanzu zaka iya samun $10, $7, $8 ko kuma sama da haka. Inda zaka yi la'akari da wani abu, zaka fahimci cewa duk yadda tasha ta kai da samun subscribe, in dai tasha ce irin ta tutorial ɗin nan, kasancewar sun riga da sun san harkar, ba sa taɓa daina neman subscribe. Duk lokacin da ka shigo channel ɗinsu, ko da subscribe ɗinsu ya haura 50,000, zaka ga suna ta sake roƙon ku akan cewar idan baka yi subscribe ba ka daure ka musu, saboda sun riga da sun san wannan sirrin. Sai abu na gaba, wanda shine tsawaita video. Idan aka ce tsawaita video, ba wai ana nufin kawai ka tsawaita video san ranka ba, a'a, ana nufin ka inganta bidiyon ta yadda idan mutum ya fara kalla, duk tsayinsa ba zai iya daina kalla ba, saboda muhimmancin bidiyon da kuma daɗin wannan abubuwan da kake faɗa ko kuma kake gudanarwa a YouTube ɗin naka. Ya zama cewa kana ƙirƙirar bidiyo mai jan hankali ta yadda duk tsayinsa mutum zai tsaya ya kalla, wanda kuma sanin kanka ne cewar kamfanin YouTube suna biyan kowa kuɗi ne ta silar wannan talla da suke ɗora a channel ɗinka, wanda idan bidiyon ka yana da tsayi, mutum zai kalli talla da yawa, wanda yana cikin kallon bidiyon ka za a sako masa wannan tallar, idan sai sakan 5 zai yi skip. Wanda idan bidiyon yana da tsayi, a bidiyo ɗaya zaka iya samu a sawa mutum talla 10, wani takwas, wani biyar, wanda kuma kasancewar bidiyon ka yana da muhimmanci a gare shi, duk tsayin tallar, duk yawan tallar da za a sa masa, ba zai iya fita daga wannan bidiyo ba sai ya tsaya ya kalla har ƙarshen sa. Akwai mutane da yawa wanda zaka ga suna da subscribers a channel din, suna da samun views sosai, amma kuma matsalar da ake samu, ba sa kirkirar bidiyo masu tsayi. Zaka ga suna maka kukan cewar me yasa ba sa samun kuɗi a channel ɗinsu. Wasu ma za ga sun fara harkar YouTube din, sun kai matakin da an fara biyan su, amma finally sai kaga sun daga channel din nasu sun sayar ta a kasuwa, sakamakon ba san hanyoyin da za su bi su samu kuɗi sosai a channel din tasu ba, wanda yawanci bidiyoyin da suke dora bidiyoyi ne waɗanda suke ƙanana, ko kuma bidiyoyi ne waɗanda suke ba su da jan hankali, ko da suna da tsayi, daga an fara kalla za a fita, wanda hakan zai sa ba za a yi viewing din tallolin da ake sawa a cikin bidiyoyinsu ba, wanda kuma da wannan talla ne za su samu wannan kuɗin da suke buƙata su samu. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka daure ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.